Aka taru aka daina guduwa, aka hau kansu duka a mutu, wallahi haka za mu zama. Durin uwa ta isa haka. Kuma dan ɗin bura uban da ya ƙara ya fito, nake gaya muku 'yan Najeriya, ya ce ai President Tinubu, he has failed because bai yi securing lives of Nigerians ba. Ku sama kanku, ni na gaya muku, shi ya bada kuɗi ake kisan da ake yi yanzu. 'Yan bura uba, 'yan durin uwa, mu ba akuyoyi ba ne. Ku samu abin da za ku yi campaign da shi, ba da rayuwar talakawa ba. Ku samu abin da za ku yi campaign da shi, ba wai ku ce wai minister he has failed ba, ko chief of army staff has failed. Don ku tuma durin uwarku. Duk ɗan iskan da ya fito campaign 2027 ya ce a zaɓe shi, shi zai samo zaman lafiya a ƙasar nan saboda Tinubu bai yi ba ko minista bai ba, Allah ya tsine mishi albarka, Allah ya kashe mana shi, ɗan bura uba, ɗan iska. Duk ɗan iskan da yake fueling insecurity a Nigeria, ya Allah, Allah ka kashe shi wannan watan rahama. Ya Allah, talakawan da ake kashewa, yaran da ake kashewa, matan da ake kashewa, Allah, ya Allah, jinin su, Allah kakka ba kowa kwanciyar hankali. Allah ka kashe mana su, Allah ka kashe mana su. Enough is enough, enough is enough. Nigeria ba arewa ba ce kadai. Nigeria ba arewa ba ce kadai. Wallahi yau da na ga wa'annan post, kuka kawai na dinga yi, na ce wani irin bura uba ne wannan.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Na rantse da Allah, 'yan Najeriya mun farga. Ba ni ba zan yabi kowa ba, zan faɗi gaskiya a yanda take. President Buhari, President Tinubu, ba zan yabe shi ba, amma zan faɗi wani abu. Misali nake cewa, misali a ce yana so ya koma, idan ni ne shugaban ƙasa, nake shugaban Najeriya, kuma ina so in koma, zan so in yi komi in faranta ma 'yan Najeriya. Insecurity in ma ana kashewa, zan san duk abin da zan yi a daina kashe min mutane, saboda idan na fito zaɓe a zaɓe ni. Babban damuwar mu ba ma yunwa ba ce, insecurity ce, sannan yunwa. Saboda mutum ma idan yaushe ma mutum ya ce ƙoshi, balantana ya gudu. To saboda haka, misali nake gaya muku, ni ba supporting Tinubu nake yi ba, amma wallahi 'yan Najeriya mu farga. Opposition party, ina muku magana, koma waye da zai fito a opposition party, 'yan Najeriya mu buɗe kunne mu hankali. Duk ɗan kutumar uban da ya fito ya ce ai wannan gwamnatin has failed to protect us, Tinubu has failed, ku sa ma kanku shi ke sa ake kashe ku. Ku sa ma kanshi shi ya biya 'yan ta'adda a kashe ku saboda ya amfani da abin da zai yi campaign. Mu ba 'yan iska ba ne, mu ba akuyoyi ba ne. Ko akuya ko rago ko shanu ya fi mu daraja. To na rantse, duk ɗan bura uban da zai fito a kowane party ya yi using wannan kashe-kashen da ake cewa a ce wai President Tinubu ya yi failing, ni ba supporting shi nake ba, Allah ya tsine masa albarka. Kuma wallahi wallahi, ko kai ne ko ba kai bane, zamu ce kai ne, saboda 3 years ago, 2 years ago ba a kisan da ake yi yanzu. Duk ma wanda yake bayan wannan ta'addan yake kashe mutane, ni ba abin da ya dame ni da ina muna bayan koma waye, wani shugaba muke bayan shi. Mu abin da muka sani, 'yan Najeriya ake kashewa. In ma ana so a kashe ne, a zo a ce minista baya aiki, ko chief of army staff baya aiki, ko sojoji ba sa aiki, Allah ya tsine wannan mutumin. Ku kuma 'yan ta'adda, na san kuna ji, na rantse da Allah ba tsoron mutuwa nake ba, daga duniya sai lahira. Karuna ina yake da arzikinsa? Ina yake? Fir'auna ina yake? Allah ya ajiye shi ya zama tarihi. To na rantse da Allah, Fir'auna da duk iskilanci, ba ɗan bura uban da zai iskilanci ya ce shine ubangiji ko? To Fir'auna yayi, kuma Allah ya ajiye shi. Allah ya ajiye shi ya zama muku wasiya, ku tuna. Na rantse da Allah, in ma kun ci, in ma kun kai bidiyon nan, ban ji tsoron mutuwa ba. Saboda na mutum ma har sau biyu zuciyata ta tsaya, an ce min na mutu, minti na ya fita da ban jin tsoron mutuwa, Allah nake jin tsoro. So duk ɗan bura uban da ya fasa kashe ni, Allah ya tsine masa albarka. Duk ɗan iska da ya fasa ya sa a kashe ni, Allah ya tsine masa albarka. Mutane suna barin Bauchi suna takawa a ƙafa su shiga Gombe. Wani irin durin uwa ne wannan? Idan ba mu da ƙasar, me za mu zauna a Najeriya mu yi? Idan ba mu da zaman lafiya, me za mu zauna mu yi a Najeriya? Ana kashe mana talakawa, a kashe mana mata, a kashe mana iyaye, a kashe mana yan uwa.
Ni idan ni zan zauna inda ba za a shiga a kashe ni ba, ƴan uwana talakawa fa da suke ƙauye, suke local government, don kutumar durin uwar mutum, duk wanda ya fasa kashe ɗan Najeriya, Allah ya tsine masa albarka. Dan wani ɗan bura uba ya bashi kuɗi. Kuɗin nan da aka baka, insha Allah sai ya kai ka jahannama. Ku yi abin da za ku yi, ƙarshen ta dai lahira ce. Duk durin uwar isgilancin mutum dai, za a je a samu lahira, za a je a samu Ubangiji. Duk ɗan iskan da ya riƙe bindiga da sunan shi, wai sunan shi bandit, wai ya shiga ya kashe wanda bai da abin da zai taimaka mu kanshi, bai da bindigan da zai taimaka mu kanshi, idan ya fasa kashewa, ni na ce muku 'yan Najeriya mu tashi. Duk ɗan bura uban kai, mutuwan ma an daina jin tsoronta. Duk ɗan iskan ta'addan da wai zai shigo online wai yayi burga ya ce zai kashe, don durin uwar shi ya kashe, don durin uban shi ya kashe. Mun daina tsoron mutuwar, saboda duka mutuwar ake yi. Wallahi kan uban da ya ƙara barin gidan shi wai ya ce zai yi hijira, in an shigo a ɗauki wuƙa da komai a mutu, a mutu kawai. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. In gaba ɗaya gari aka taru aka daina guduwa, aka hau kansu duka a mutu, wallahi haka za mu zama. Durin uwa ta isa haka. Kuma dan ɗin bura uban da ya ƙara ya fito, nake gaya muku 'yan Najeriya, ya ce ai President Tinubu, he has failed because bai yi securing lives of Nigerians ba. Ku sama kanku, ni na gaya muku, shi ya bada kuɗi ake kisan da ake yi yanzu. 'Yan bura uba, 'yan durin uwa, mu ba akuyoyi ba ne. Ku samu abin da za ku yi campaign da shi, ba da rayuwar talakawa ba. Ku samu abin da za ku yi campaign da shi, ba wai ku ce wai minister he has failed ba, ko chief of army staff has failed. Don kutuma durin uwarku. Duk ɗan iskan da ya fito campaign 2027 ya ce a zaɓe shi, shi zai samo zaman lafiya a ƙasar nan saboda Tinubu bai yi ba ko minista bai ba, Allah ya tsine mishi albarka, Allah ya kashe mana shi, ɗan bura uba, ɗan iska. Duk ɗan iskan da yake fueling insecurity a Nigeria, ya Allah, Allah ka kashe shi wannan watan rahama. Wannan azumi da muke yi, ya Allah, talakawan da ake kashewa, yaran da ake kashewa, matan da ake kashewa, Allah, ya Allah, jinin su, Allah kakka ba kowa kwanciyar hankali. Allah ka kashe mana su, Allah ka kashe mana su. Enough is enough, enough is enough. Nigeria ba arewa ba ce kaɗai. Nigeria ba arewa ba ce kaɗai. Wallahi yau da na ga wa'annan post, kuka kawai na dinga yi. Na ce wani irin bura uba ne wannan? A dinga using rayuwar mutane saboda ana jiran campaign. Ku yi amfani da hankalinku. Ba a tashi kashe-kashen bura uban nan ba sai da lokacin election ta kusa. Eh, mu awakai ne? Mu dabbobi ne? Mu awakai ne? Mu dabbobi ne? Ko rago ko shanu yanzu yana tafiya kan hanya? Eh, ɗan bura uban kowane ɗan iskar influencer da yake da 1 million to 3 million followers, kuma yanzu na hau kanku. Duk ɗan bura uba da kowane ɗan iska da yake kiran kan celebrity, idan bai fito ya yi magana akan abin nan ba, Allah ya tsine muku. Kuna jira sai an baku kuɗi, kuna zaɓen abin da za ku yi magana akai, kuna zaɓen abin da za ku yi influencing akai. Ba za ku faɗi gaskiya ba. Ƴan kutumar uba, in Najeriya ta tashi gaba ɗaya, za ku samu inda za ku zauna ku kunna ring light, ƴan durin uwa, ku ce za ku yi influencing. In duniya gaba ɗaya ƙasar tamu babu lafiya, ina za mu zauna? Ina za
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.